Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da fara kasancewa da ku a cikin wannan littafin mai albarka, wato Khamsuna Hadis. Za mu fara tun daga farko ne, sannan za mu riƙa yin hadisi huɗu-huɗu, sabida ba su da yawa sosai. Insha Allahu. Za mu riƙa yin su ne duk ranar Juma'a, insha Allahu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-hadisul awwal, hadisi na ɗaya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, la'ana Allahu man la'ana walidaihi. Allah ya tsine wa wanda yake zagin iyayensa. Rawahu Zahabi, Zahabi ne ya rawaito. Alhadisu sani, hadisi na biyu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yadkhulul jannata aqun, mai saɓa wa iyaye ba zai shiga aljanna ba, wala mudminul khamara, ko kuma mutumin da ya dawwama yana shan giya. Rawahu Nisa'i wa Ahmad, Nisa'i da Ahmad ne suka rawaito. Alhadisu salis, hadisi na uku. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yadkhulul jannata bakhilun, mai rewa ba zai shiga aljanna ba, wala mannan, ko mai annamimanci. An ce mutum mai rewa. A rayuwar yanzu akwai mutane da ba su da fahimta sosai da sosai. Yanzu bakin da mutum ya ga kana samu, ka ci, ka sha, kana sakiya, kawai zai ce ka zama mai kuɗi. Ni dai wannan abu yana faruwa da ni sosai da sosai a kaina. Sai ka ga mutum bai san halin da kake ciki ba, ya ga ka canza yau, ka canza gobe, shi kenan ya kira ka da mai kuɗi. A jima shi kawo maka wata buƙatarsa ka kasa yi masa ita, ya ta cewa kai baka da mutunci, kai menene. Na sha haɗuwa da irin mutanen nan sosai da sosai. Idan kuma ka tambayi mutum abu bai yi maka shi ba, to ina da tabbacin mutumin nan abin nan ba shi da shi ne. Amma duk wanda yake da shi ya fi ƙarfinsa, wallahi da ka ce ya yi maka sai ya yi maka. Da ka ce ya yi maka sai ya yi maka. Mu koma akan karatun. Rawahu Zahabi, Zahabi ne ya rawaito. Alhadisu rabi, hadisi na huɗu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba, qati'ur rahim, wanda yake yanke zumunta. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Insha Allah za mu tsaya daga kan wannan hadisin na huɗu, insha Allah sati mai zuwa ranar Juma'a idan muna cikin masu rai za mu yi na biyar har zuwa na takwas, insha Allah. Ku kasance da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka domin samun karatuttuka na addini da dama. Ku danna mana subscribing da kuma ƙararrawa ta yadda za ku riƙa samun karatuttukanmu akai-akai, insha Allah.